DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Ji ka Karu na gidan rediyon DW, wanda yake magana akan ilimin fasahar zamani mai suna ramuwar gayyar 'yan damfara. Wannan wasan yana bayani ne akan muhimmancin sirranta bayanai da yadda mutum zai tsare bayanansa na ƙashin kansa a wannan yanayi na fasahar zamani. A kashin da ya gabata, waɗannan 'yan uwan juna sun yanke shawara ba za su sake sakewa ba. Suka kuma yanke hukuncin rama abin da ɗan damfarar nan yake yi musu. Sun dai fara bibiyar saƙonnin da suke samu daga wajen wannan ɗan ƙotsan. Suna kuma tsare shafukansu na yanar gizo. Ko sun yi nisa a wannan sabuwar mafitar da suke nema? Shin ko mai kai musu harin har yanzu yana shigar musu hanci da ƙudundune? Ko sun kama shi? Bari mu samu biyu daga cikin waɗannan 'yan uwan yayin da suke bibiyar ɗan damfarar da suke zargi a tsakiyar garin Tunkuza a wannan kashi na takwas mai taken Shiga Damuwa. Sun yi kama da wasu ɓarayi cikin baƙaƙen jamfofi da kuma yanayi irin na marasa gaskiya. Suna ɓoye a bayan wata shuka da ta kewaye wani gida shi kaɗai a tsakiyar rukunin gine-ginen cikin garin Tunkuza. Zainab tana ta mamakin yadda mai gidan ya makale wa wannan tsohon ginin tsakiyar cikin gari a tsakanin dogayen benaye. A tunaninta gidan ba zai yi zafi ba, zai kuma yi duhu saboda dogayen gine-ginen da suke kewaye da shi. Rabiu ya gano adireshin wajen ne ta hanyar shafin yanar gizo na ƙarya daga inda ya sami imel, wanda ta hakan ne suka isa wannan wajen. Yanzu dai Zainab da Rabi'u sun zama 'yan sandan ciki. Suna lura da gidan don su gano waɗanda suke kai da kawo ciki. Duhu ya fara, sun kuma makale a wata 'yar kwana daga wajen kewayen gidan. Sun yi kamar wasu masoya na hira, amma daga lokaci zuwa lokaci suna leƙen gidan. Ba wani kai da kawo a wajen.
Ko za mu koma ne, Rabiu? Da alama ba kowa a nan.
Kin ga, dan Allah mu ɗan ƙara haƙuri, Zainab.
Mun fi awa ɗaya muna tsaye a nan, har mutane sun fara kallon mu cikin yanayi na zargi. Lallai wannan wurin ba kowa.
Waɗanne mutanen, Zainab? Ba wanda yake kallon mu. A garin Tunkuza kowa harkokin gabansa yake yi.
To ni dai na gaji kuma abin ya ishe ni. Muna ta ɓata lokaci kawai.
Dan Allah mu ɗan ƙara jira na minti 30 sannan sai mu tafi, yayi aiko?
Shi kenan. Kai, kaga.
Eh?
Yanzu nan daga an kunna fitila ta waccan tagar da ake. Ashe akwai mutum a ciki.
Kin ga, maza mu ɓuya, ga wani nan yana zuwa.
A ina?
Yanzu nan naga inuwa ta wuce ta wannan tagar. Kai?
Menene?
Zainab, wani ƙaton kare ne.
Eh?
Me maza mu gudu, kin ji ko?
To.
Maza yi sauri. Zainab,
Wayo! Gudu! Wayo! Wayo Allah na! Wayo Allah na!
A cikin wannan gidan mai kama da babu kowa a cikinsa a tsakiyar garin Tunkuza, Awwal mai riga mai hula ya ƙeci da dariya. Tashinsa kenan daga rurrumi, yana shirin fita ya yiwo 'yar sayayyar kayan abinci. Sai yake jin kamar ya ga kawunan wasu mutane biyu suna leƙen katangarsa da aka sa mata wayar lantarki. Sai ya yi kwanto a ɗakinsa kusa da taga ya jira. Da duhu ya fara sai kawunansa suka sake leƙowa. Lallai sun sa wa gidan ido ne. Su wane ne kuma me suke so? Wataƙila ɓarayi ne, kuma su wane ne su akwai tanadin da ya yi musu. Makaminsa na sirri wato durwa. Wannan katin abin tsoron bajamushan karen da yakan cuna idan abin ya zama lallai. Awwal ya buɗe ƙofa ta baya ya kuwa cuna wa masu neman yi masa shishigin zuwa cikin gidansa durwa. Sai kuwa gashi sun sheƙa a gudu, shi kuma sai ya ta sheƙa dariya.
Da ku tsaya mana, matsorata kawai. Idan kuka sake dawowa nan wurin to ba kwa son zaman lafiya.
A wannan lokaci ne ɗaya daga cikin wayoyin Awwal ta yi kira. Wannan lamba ce da ya kasa ganowa, sai kuma tuna ya kira lambar tun farko, amma ba amsa ba. Yaya ma sunan yarinyar? Ya ta sosa kansa yana ƙoƙarin tunawa, ya ruga zuwa kan teburinsa.
Ya yi sauri ya buɗe littafinsa inda ya rubuta sunan. Samira, yauwa haka sunan yake. Tana ɗaya daga cikin waɗanda yake hari. Daga cikin saƙonni da ya karanta daga bayanan Zainab, ya fahimci Samira tana son yin caca ta yanar gizo. Don haka sai ya ɗana mata tarko. Ya sami lambarta ta juyar bayanan cikin wayar Zainab da ya yi. A ƙwarewa irin ta Awwal, ya gano cewa 'yan caca sun fi kowa sauƙi a damfare su, sai kawai ya fara magana da murya wadda ta fi jawo hankalin kwastoma.
Alo, kamfanin buga wasa na a wanke su ne ke magana.
Alo, Samira ce, na biyo kiran da kai min ne.
Oh, a haka ne fa, Samira Garba ce ko?
Eh, ni ce.
Sunana na Kwamashe Maidu, kuma na kira ne daga kamfanin buga wasa na a wanke su. Mun gani ta kwamfutar mu cewa kina ɗaya daga cikin manyan kwastomominmu. Kina buga wasa ta hannun kamfanin a wanke su ne?
Eh, amma ta ina ka sami
Mun yi wani bincike ne akan manyan kwastomominmu, don haka muna so mu yi miki wasu 'yan tambayoyi. Sakamakonki shine za mu baki ladan kati mai kimar $200. Za ki amfani da shi a kowane babban kanti, ko su baki kuɗi ko kaya, duk dai abin da kike so. Minti 2 kacal nake buƙata zai ɗauke mu binciken.
Kai, da gaske? Abin yayi.
To yaya, za ki yi?
Ina ga ba matsala.
To da kyau. Zan yi miki wasu 'yan tambayoyi, don Allah ki bani amsa iya saninki.
To, zan iya ƙoƙarina. Ina fatan dai tambayoyin ba su da wahala sosai.
A'a, dukkansu masu sauƙi ne ƙwarai, kuma duk ansan da kika bayar ta yi daidai. Yayi?
Shikenan to, bismillah.
Yawwa, to bari za mu fara, bari na buɗe littafi na. Yawwa. Samira, shekarunki nawa?
26.
Kina harka da kamfanin buga wasa na a wanke su ne?
Eh.
Kina yin wasan ta waya ne ko ta kwamfuta?
Ta kwamfuta ta.
Daga jerin lambobi 1 zuwa 10, yaya kike samun gamsuwa ta wasan da kamfanin a wanke su?
Kwakwarar 7.5.
To yayi, na gode sosai da kika saurare ni. Shikenan.
Da gaske? Shikenan kuma?
Eh malama, shikenan. Ai na faɗa minki minti 2 ne kawai. To kina da email ta inda zan turo miki katin?
Eh, gashi samiragasungo@grammail.com.
Da kyau. Zan turo miki shi a matsayin attachment. Idan kika fitar da shi, ki je kowane babban kanti ne, ko dai su baki kuɗi ko wani abin daidai da kuɗin.
Kai kai kai, wallahi godiya nake yi, na gode sosai, dama wallahi ina buƙatar kuɗi.
Kada ki damu, muna godiya da kike hulɗa da mu. Ki tabbatar kin fitar da shi fa ba tare da ɓata lokaci ba, kafin lokacin aikin sa ya ƙare.
Ai kuwa ina ajiye wayan nan zan yi. Gaskiya na gode Malam na Kwamushe, ka huta lafiya.
Sai an jima.
Lokacin da Rabiu da Zainab suka isa gida a wannan yammacin, sai suka sami Gaje a wani yanayi mara daɗi. Da alama an soke tallan kayan hana ɗaukar juna biyu da aka nemi ta yi kwanan nan, kuma an daina biyan ta kenan. Ta shiga matuƙar damuwa.
Kai Zainab, haka kike da gudu? Kin ga irin cin uban gudun da kika dinga yi kuwa?
Kai ma ai haka, ba dan karen ya tsaya ba, da yanzu an yi gunduwa gunduwa da kai ai.
Ba ko shakka. Kai Zainab, kin ga karen nan kuwa ƙato.
Kai? Kai dai ma bari sai Gaje ta ji. Dariya sai ta kusan kashe kanta. Gaje! Gaje! Kina ina ne?
Kuma dai, kai, ba lafiya. Kuka fa take yi akan bene fa.
Haba, Gaje? Me kuma ya faru?
Asha, me ya faru lafiya?
Menene amfanin haka?
Me kike nufi? Maganar me kike yi?
Na daɗe ina aiki tukuru. Yanzu gashi na tashi a tutar babu. Sun raba ni da komai.
Me suka raba ki da shi? Su wane ne suka raba ki da komai?
Sun raba ni da bambiyana. Sun raba ni da iyayena. Yanzu kuma sun raba ni da tallan da nake yi. Hanyar abinci na yanzu ma ba zan iya yin komai ba.
Habba ke kuwa, ya za ki ce haka?
Ta yaya zan rayu? Ta yaya zan ci gaba da kula da kaina a rayuwa?
A'a, ba ga mu ba Gaje, Ai kin san muna tare da ke ko?
Me ya faru ne? Wane ne ya raba ki da hanyar neman abincinki?
Kamfanin da nake yi wa talla mana sun rubuto min imel, sun ce wai sun soke kwangilar. Sun ce wai ba za su iya yin aiki da wanda ba ta da ɗa'a ba.
Haba Gaje.
Kuma ban aikata waɗannan abubuwan ba. Ni ba 'yar iska ba ce. Ban taɓa zuwa wajen iskanci ba, balle a ce na yi rawa kamar yadda aka nuna a irin wannan rawar ta iskanci, ko ni kaɗai ko kuma da mutane.
Saurara ki ji Gaje. Mun kusa gano waɗanda suke yin wannan abin. Tabbas za mu gano su, kuma za mu tona musu asiri, kuma sai mun wanke sunanki, za kuma ki gani, za mu nuna miki.
Ni da Rabi'u muna jin mun gano wannan ɗan damfaran har gidansa. Daga can muke yanzu nan ma, lokaci ne kawai za mu kama shi.
To da wannan muka kawo ƙarshen wannan kashi na yau, shin ko waɗannan 'yan uwan juna za su iya kama wanda yake jawo musu matsaloli? Ko Samira za ta samu katin da aka yi mata alkawari? Shin ko ita ma Gaje za ta warware? Ku tare mu a kashi na gaba domin jin yadda za mu ɗora. Kafin nan nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya daga nan birnin Bonn.